Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane sun hita sayan shinkafa, sai suka haɗu da General Tchiani. Ya zo sayan shinkafa ko kuma me ya zo yi? A bakin Stade Général Seyni Kountché, kamar yadda kuka sani, an hiddo shinkafan Niger da ake saida ta, shinkafa ce ta Niger, ana saida ta da rahusa cikin sauƙaƙa ma talaka tafiyan yau da gobe. Kuma wannan cikin alƙawali ne da General Tchiani ya ɗauka da hukumar CNSP na cewa sai ɗan Niger ya ci abincin Niger da kanshi, zan mu daina kawo abincinmu daga waje. Yau da sassafen nan mutane sun hita su ma su ta sayan shinkafa, sai suka ga motocin iko. Ashe General Tchiani ne da kanshi. Baba Tchiani ya je ya diba wannan sai da shinkafan ana yin shi da kuɗin da su hukuma suka sa, kuma menene shi kan shi kalitan shinkafan. Wannan shine mulki, wannan shine diba kula da harkan talakawa. Abu ɗan ƙarami ne geste ta yi daga wurin shi General Tchiani, amma mutane yau a Niamey da suka gani General Tchiani da kanshi ya hito don ya diba wannan tafiya. Hakanan ne kuma shugaban ƙasa cikin yanzu tahiyanmu da muke nan, ba kawai za a zo a yi annonce a ce ya yi abu ba, sai kawai ya hito ya gani. Ku diba bidiyo, ku diba bidiyo. Babu wasu guard da yawa, babu wani tsaro da yawa, babu wani abu. Don cewa Niger kinmu, masha Allah, akwai kwanciyar hankali. Ga General Tchiani nan ya je ya diba halin mutane, kuma muna fatan duk lokaci zuwa lokaci, insha Allah, shi da kanshi zai riƙa zuwa yana diddibawa. Mun gani tun farkon tahiya da shi da kanshi ne yake zuwa yake zama da ma'aikata a wurare daban-daban. Yanzu gashi nan ya ƙara hito ma 'yan ƙasa don ya tabbatar musu da cewa shi da kanshi ne yake zuwa ya gani halin mutane. Allah ya ƙara kama ma wannan hukuma tamu, Allah ya ƙara gyara wannan tafiya da ake yi tamu ta ƙasa. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nigerian, ina muna fata alkhairi. Wannan kun ga shugaban ƙasarmu mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi zuwan ba zata wuraren da ake sai da shinkafa wadda gwamnati ya yi oda, domin firin da gwamnati ya ba da a ga ana cike ƙa'idodi bisa saida shi. Ya yi musu duran mikiya, in ji Hausawa, wadda mikiya idan ta zo ba za a ga sai dai ga ta zo tsubul. To irin haka shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi musu duran mikiya domin ya gane irin abubuwan da ake yi, ana tahiyar da shi daidai ne ko ƙaƙa. Wannan shine ake ce ma shugaban ƙasa na gari. Mu sani da cewa duk ƙasashen da suka ci gaba irin haka shugabanni suke yi, ba sai sun haɗi za mu zuwa ba, saboda idan ma ana aikata ɓanna sai ka ishi an tsaida wannan ɓanna saboda shugaba zai zuwa. To muna kira ga duka duka gouverneur gouverneur na duka faɗin Nijar, ku zaye irin wannan duran mikiya ga wuraren ma'aikacin nan gwamnati kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi. Wannan Seyni Kountché, General Seyni Kountché yana zan irin wannan. Yana zuwa ma'aikacin nan wurare, yana zuwa ma'aikacin nan, yana zuwa har wuri har ƙawayya, yana zuwa yana duran mikiya ba a san da shi ba. Wannan shugaban ƙasa namu mai albarka, Allah ya ja zamani. To wannan shine ake ce ma shugaba na gari. Wannan shine muna da wannan shugaban ƙasa, ba ruwanmu da demokarasi. Demokarasi a ƙasarmu ta Nijar muyyar. Sannan a nan zan yi muku wani albishir 'yan Nijar. Gobe in Allah ya kai mu rai, gobe akwai wani jerin gwano da za a yi duka cikin faɗin Nijar. Bayan jerin gwano a Nijar za a tahi a zo a yi wannan jerin gwano a ko'ina cikin faɗin Nijar. A cikin Niamey za a hita tun daga hilin nan inda ake cewa na a zo a faɗi albarkacin bakinka, har ya tahi har a zo Stade Seyni Kountché ma za a fara wannan a cikin région région, kamar Tawa, kamar Damagaram, Zinder, kamar Diffa, kamar Agadez, kamar Maradi, kamar Dosso, kamar Tillabéri, tribune tribune ne za a zuwa da sauransu, kai har da sauran département département za a yi wannan, kai har da sauran gundumomi inda aka ce ma canton canton duka za a yi wannan. Godiya ne da cewa Nijar ta hita daga CEDEAO. Wannan abin alfahari ne wanda mutanenmu na ƙasar Belgique su ma sun ce ba za a bar su baya ba, su ma za su zo su yi wannan jerin gwano wanda za su nuna cewa sun ji daɗi za a hita daga cikin CEDEAO. Insha Allah su ma suka ce Ran samedi su za su yin nasu, 8 ga watan Février mai kamawa 2025. Ƙasar Belgique za su yi, kuma suna kira da cewa duka mutanen da suke Europe su hito su ma su nuna goyon baya da cewa mun ji daɗin hita daga CEDEAO. Kuma bayan haka, ministrorinmu na diflomasiya, wanda ake cewa ministère des Affaires étrangères, dukansu sun zo sun taru a ƙasar Burkina, capitale Ouagadougou, domin sun ce hitarsu ba za ta hana cewa su yi hulɗa da ƙasashen CEDEAO ba, saboda akwai hulɗa ta kasuwanci, akwai hulɗa ta zamantakewa, akwai hulɗa wadda take ta harakokin ci gaban tattalin arziki, za su iya yi ne tare da CEDEAO, amma mun hita kwata-kwata ne. Wannan abin alfahari ne ga duka ɗan Nijar. ‘Yan uwana, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi partager ne ya zo ko ina, domin alfahari ne ga duka 'yan Nijar baki ɗaya.